عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البرية مطمع وأنت على كل البرايا الذي حرر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraron mu, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Jagora Abun Koyi. Shiri ne da yake waiwaye akan rayuwar Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu da irin gudunmuwar da ya kawo duniya, da irin tarbiyyar da yawa almajiransa. Kuma wannan shiri, kamar da kuka jinsa, muna gabatar da shi ne tare da Dr. Hafiz Sani Abdullah, babban limamin masallacin Sheikh Ibrahim Inyass da ke nan Gadon Ƙaya da ke cikin birnin Kano. Kuma babban malami ɓangaren koyar da harshen Larabci na jami'ar horon malamai ta Kano wadda aka fi sani da FCE, inda malam yake mana bayani dalla-dalla a cikin rayuwar Sheikh Ibrahim Inyass. A wannan mako ma in Allah yarda za mu ɗora da inda muka kwana. Malam, sai assalamu da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam, a wancan mako da ya gabata an yi mana bayani yadda wato wayewa da sakafa take ta Sheikh Ibrahim Inyass, har inda ya kai ga ya kai ziyara, da kuma yadda wasu masana suka rubutu a kansa, suka faɗi wane ne shi da kuma irin gudunmuwar da yake ba wa duniyar musulunci. A wannan makon kuma da me za a ɗora mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A wannan makon in Allah yadda, a waɗancan yara da muka ce Shehu ya aika su zuwa Azahar, to ƙa'ida shine idan mutum zai aika ɗansa zuwa wata makaranta ko kamar zai kai shi wani guri, to ba zai so ya sake shi haka kawai sakaka ba.
Ya tafi shi kaɗai.
To sai ya rubuta musu abin da ake ce da shi wasiya. To wannan wasiyar nake so da Allah mu ɗauke ta, mu sa ta a sikeli, mu ji irin tunani da wayewar kai da Shehu yake da shi, ma'ana mu ɗora akan maganar wayewar kan da yake da ita da tunanin da yake da shi ga al'umma gaba ɗaya, kuma musamman waɗannan yara da aka tura don karatu, nake son mu ɗan bi a ɗan gurguje mu ji me Shehu yake gaya musu a lokacin tafiyarsu. To Shehu, Allah ya ƙara masa yadda, bayan basmala da godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce ma waɗannan yara: fa bi munasabati mughadaratikum liwatnikum, a dalilin cewa za ku bar waɗannan wato gari naku, za ku bar wannan mahaifa taku, bai kamata in ƙyale ku haka ba, fa usikum, ine muku wasiya, ayyuhal bi'thatul ilmiya, ya ku waɗannan ɗalibai waɗanda muka ce su ne za mu aike su da neman ilimi. A za ga idan kamar wani gwamnan yana da 'ya'ya yana son zai tura su ƙasashen waje su koyo ilimai iri-iri, to shi ne yake cewa sakamakon za ku bar garinku, ya ku waɗannan ɗalibai da muka tura neman ilimi, wa ɗalaba, da kuma ɗalibai almutawajjihuna ila Alqahira, wanda suka fuskanci tafiya, ma'ana suka nufi garin Alƙahira. Ita Alƙahira ɗin nan ana ce mata asimatul ilm, ma'ana kamar hedikwata ce ta ilimi, shine asima, cibiya ce ta ilimi. To bi Allah ta'alu juhudan fi talabil ilmi wa ta'ammuki fihi, ya ce ina so kar ku sake ko kaka, kar ku ɗaga kafa wajen neman ilimi da kutsawa cikin ilimin. Duk abin da aka ce da ku wannan ilimin shi ake so ku koya, kuma a kansa aka tura ku, to ba ɗaga kafa, ku yadda ku samu ta'ammuki a cikin wannan ilimi. Ma'at suke, amma fa kar ku manta ku yi kyakkyawan riko bi mabadi'il Islam, da ainihin principles na Islam, ma'ana abin da musulunci ya ɗora ku a kai na kyawawan tarbiyya da kyawawan ɗabi'u, ana kiransu mabadi'ul Islam. Menene wannan wato mabadi'ul Islam? Shehu sai ce taqwallahi fi sirri wal jahri, ku zamanto masu tsoron Allah a fai da ɓoye, kar ku manta da tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wa muraqabatuhu ma'al anfasi hasabat taqa, tare da muraqabar Allah. Me ake ce da shi muraqabar Allah? Ka yadda ba ka sakan ɗaya ba tare da Allah ba. Ku ji tsoron Allah, sannan ku zamanto kuna riƙe da muraƙaba cewa ba kwa jin kuna ɗauke da rabin sakan Allah baya tare da ku, kar ku yi wannan. Saboda ku zamanto ku yadda cewa Allah maɗaukakin sarki na tare da ku, yana ganin ku, ya kuma san abin da kuke fitarwa na numfashi, yana ganin dukkanin mu'amalolinku. Ku riƙe wannan gwargwadon ikonku. Wata masu ku bi kitabillah, sannan ina ba ku umarni, lallai ku riƙe littafin nan na Allah, bi an yakuna alquran nusuba a'yunikum, alqur'ani ya zamanto shine abin duban ku kullun. Idan ku in aka buɗe takarda za a karanta, a ce alqur'ani za ku karanta. To waya ce da mu anan nusuba a'yunikum, alqur'ani yana idan ku, ko da ba takarda ka buɗe za ka karanta ba, idan za ka yi wata mu'amala sai ka hango alkur'ani a wannan mu'amalar ya ce kaza, ko ya ce ya yadda, ko ya ce bai yadda ba. Shi ne abin da yake nufi da wannan. Kaga ma'ana kenan daga wannan ya nuna musu cewa yana daga abin da yake tinƙaho, yake jin daɗi da shi a kowane irin yanayi, a ce alkur'ani shine jagora. Yake ce da waɗannan yaran, babu abin da ya kamata ku sa a idanunku illa littafin Allah maɗaukakin sarki. Ya ce fa inna Allah tabaraka wa ta'ala qad manna alaina wa alaikum bi jam'i hadha dustur al'azim. Ya ce Allah maɗaukakin sarki ya yi mana baiwa, kuma ya yi wannan baiwar gare ku, inda ya tattara wannan babban tsarin mulki nasa alkafil, wanda ya ishi kowa, ya wadaci kowa, bisa adatin dare ne, wato musamman har arzikin duniya da arzikin lahira ya tabbata fi sudurikum, yana cikin kirjinku. Ma'ana littafin nan yana cikin kirjinku. Littafin nan shine tsarin mulki na Allah, shine wanda zai wadatar da ɗan adam rayuwar duniya da rayuwar lahira. To gashi Allah ya taimake mu, mu iyayenku, ku Allah ya taimake ku ‘ya'yanmu, muna da alƙur'ani, kuna da alƙur'ani. Don haka fala tastabdilu bihi ghairahu, kar ku yadda ku je ku canja wani abu, ku aje alƙur'ani ku ɗau wani abu wai ku ce ya yi muku a tsarin rayuwa. Saboda me? Saboda shehu ya san Jami'atul Azhar, in ba dan ilimi da ake koyarwa na addini ba, akwai tunani iri-iri.
A cikin jami'a.
Masu ra'ayin gurguzu suna nan, masu ra'ayin babu Allah suna nan, masu ra'ayin babu addini suna nan, masu ra'ayin demokuraɗiyya suna nan, masu ra'ayin jari hujja suna nan, masu falsafa suna nan. To ya ce na yadda ku yi mu'amala da su, amma kar ku yadda ku canja wannan abin da Allah ya muku na alkur'ani. Shi yasa ake ce da su fala tastabdilu bihi ghayruhu, kada ku yadda ku canza wato ainihin wani alkur'ani da wani alkur'ani. Sai ya ɗaure su da aya, sai yake cewa atastabdiluna allazi huwa adana billazi huwa khair? Yanzu kwa yadda ku ɗauki wani abin da ya kasance koma baya, ku ƙyale abin da ya kasance shine mafi alkhairi? Wato sai ɗauko ikitibasi, wato a yanko wani abu na alkur'ani da Allah yake magana da wata al'umma daban, Banu Isra'il, cikin masalar Annabi Musa alaihi salam, da suka ce su ba sun gaji da cin nama da zuma daga sama, su a ba su abin da ƙasa take fitarwa. Sai Annabi Musa yake cewa da su, yaya za ku canja abin da ya kasance ƙasa, ku karɓi a wato ku karɓi abin da ya kasance ƙasa, ku ƙyale abin da ya kasance maɗaukaki? Ku kun zauna kuna zaune, ba ruwanku da nema, ba ruwanku da noma, ga abincinku, nama da zuma daga sama. Wai so suke a basu albasa, a basu kulubutu, a basu ɗan abin da ake fitarwa daga amfanin ƙasa. Ya za ku canja koma baya ku karɓi, wato ku ba da kyakkyawa, ku karɓi koma baya? Ya ce ‘ya'yana, in Allah ya gaya ma waɗancan mutanen, to mu ɗauka mu babu abin da ya fi alƙur'ani. Mu alƙur'aninmu shine almannu wa salwa ɗinmu, wato wannan zuma da tsuntsu gasasshe daga saman mu shine alƙur'ani. Yaya za ka ɗauki abin da duniya ta kawo wanda ba shi da quality, ka aji, ka ɗauke shi, ka aji abin da yake da quality irin alƙur'ani? So da ka sai ya ɗaure su da wannan ayar. Ya ce wa inna ma bada'atu bi taqwallah. Ya ce ayana ku yi haƙuri, za ku ga na fara muku da tsoron Allah ne, cewa ku ji tsoron Allah, ku yadda cewa Allah na tare da ku, li'annaha miftahul ilm, domin tsoron Allah shine ƙofa ta ilimi. Tunda Allah ta'ala ce da mu fattaqullaha wa yu'allimukumullah, in kuka ji tsoron Allah to Allah zai ba ku ilimi. Nasin hadisi sai ce da mu man alima bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Idan takawa ta sa ka sami ilimi, kai daure kai amfani da ilimin, to Allah sai ya gadar maka ilimin ma da baka sani. Ma'ana ta hanyar cusa maka fahimta, sai ka dinga gano ashe daga kaza ga kaza, Ashe da kaza kaza, saboda shi Alkur'ani littafi na Allah yana da wato ainihin mauhiba, wato ƙwarai da gaske. Wato da kamar da malamai suke cewa shi Alkur'ani wata ayar ma sai dai zamani ya fassara ta. In ka ce a'a sai ka nemo hadisin da ya fassara wannan ayar, za ka daɗe kana yawo. Amma zamani zai fassara wata ayar, irin su iza sama'un fatarat, wato idan sama ta kece, to an yarda cewa lokacin tashin alkiyama ne zai kawo kecewar sama. To alamun sama za ta kece, wani bawan Allah sai istinbadin, to lalle ko alkiyama ta yi kusa, domin ga sama ana ta kekketa ta da rocket, ana kekketa ta da jirgin sama, ana kekketa ta da kumbu a holo. To wannan alama ce ta an fara keta sama, wato an keta ta za ta keto, tashin alkiyama ya kusa. Idan ka ɗauki irin su wa izan nujumun kadarat, tauraro idan ya faɗo, ma'ana idan alkiyama ta zo taurari zubewa za su yi a ƙasa. To amma cikin mauhiba da Allah yake ma wani bawa, sai ce kuma alama ce ta kusancin alkiyama a daina amfani da taurari a dawo kan agogo. Da sai an kalli tauraro a ce yanzu lokaci kaza yayi, sai an kalli rana yanzu a ce a azhar ta kawo jiki, sai an kalli rana ce a yanzu magariba ta yi. Yanzu fa a'a, ai tauraron ya faɗo ƙasa, kana duba hannunka ko kana duba wayarka sai ka ga me lokaci kaza yayi cikin duhun dare. Yanzu cikin yaran mu ma wa ya san tauraro kaza a ina yake hudowa? Da an ajiye wannan. To ashe kenan taurari sun zubo. Wa izan nujumun kaza ko wa izal kawakibun tasarat, duk waɗannan gashi wato ainihin ayoyi suna nunawa. Irin su wa izal biharu fujirat, wato a ce yau ga kogi ya kama da wuta, sai kai mamaki. To idan alkiyama ta tsaya wannan abin zai tabbata, amma kafin nan ga wani somin taɓi, wai a ce fetur ɗin da ake samo shi a cikin ruwan teku ya fi kowanne cin wuta.
Wuta ce shi kansa.
Ka gani, wuta ce shi kansa.
Amma a samo shi a cikin ruwa.
Irin su wa izal isharu utilat, irin su wato namun dawa, wato namu, wato kamar dabbobi a sake su a yi watsi da su, cewa ai Balarabe yana jin daɗin sa, yana jin daɗin raƙumi, yana jin daɗin tumaki ko awaki, amma saboda masifar alkiyama mutum ya yi watsi da dabbobi ya rabu da su. To sai ga duk an daina amfani da jaki, an daina amfani da alfadari, an daina amfani, an dawo kan babura da motoci. Kaga ashe kenan shi Alkur'ani zamani zai zo, o dama fa Allah ya faɗa. Saboda haka yanzu gidan wa za ka je da dawaki 10, yanzu sai an yi sa'a ya riƙe guda ɗaya. Da gidan kowa da jakinsa na ɗiban taki da ɗebo amfanin gona da kai kaya kasuwa, duk an ajiye an koma kan babura da motoci da abin da ya kama da wannan. To shi yasa yake cewa da mu shi tsoron Allah shi ne fitahul ulum, wato mabuɗin ilimai. Da haka idan mutum ya samu tsoron Allah to ya sami ilimai. Da haka fala tastakhlifannakumul madda anil ma'ana fa inna lil maddati unasan walil ma'ana akharin. Yace dan haka ina son kar ya zamanto madda, ma'ana wani abun duniya, ya zamanto shi ne kuka ɗauka kuka rabu da abin da haƙiƙaninsa shi ake nema, shine ɗabi'u da halaye. Domin ita madda, ma'ana abun duniya, da 'yan duniya masu nemanta, amma kuma waɗansu mutanen su kuma suna wato ma'ana ta rayuwa, ita kuma tana da nata mutanen na musamman. Da haka a can gaba za mu karanta. To Shehu kenan kaga ya ce babu ruwansa da duniya saboda sufi ne, sai muka ce da shi a'a. Shehu ya ce bai hana muridi na ya mallaki duniya ba, amma kada ya bari duniya ta mallake shi. Ma'ana muridi na wanda diya da tafiya na ya nemi duniya ya mallake ta, amma kada ya bari duniya ta mallake shi. Aka ce Shehu me hikima cikin wannan? Sai ce idan mutum shi ya mallaki duniya zai kai ta inda yake so, amma idan ita ta mallake shi za ta kai shi inda take so. To idan ka mallaki duniya sai ka sarrafa ta wajen gina addini. Sai a koyi wato a kwaikwayi wato kadiyar babban sahabin nan Abdurrahman bin Auf, da ma'aikin Allah yake cewa da shi ni'mal malu salihu fi yadi rajuli as-salihi, madalla da dukiyar kirki a hannun mutumin kirki. Da ka Shehu ce duk mutumin wanda ya kasance almajiri na ana gaya masa ya ƙoƙarin ya mallaki duniya, amma fa hankali kan duniya ta mallake shi. Shi yasa in ya daga hannu sai ya Ubangiji mun roƙe ka ka cika hannayenmu da kuɗi, ka cika zukatanmu da sanka. Dan Allah ka ji tunani. Allah mun roƙe ka cika hannayenmu da kuɗi, amma ka cika zukatanmu da sanka. Ma'ana kuɗin a hannu yake ba a zuci ba. Idan kuɗi suna zuciya ba za ka yi aikin alheri da shi ba. Amma idan kuɗi suna hannu sai ka miƙa su ka karɓi abin da kake so ka gina addini da shi. Da haka yana daga irin wasiyoyi da wato muke son jama'a su gane daga ainihin tafiyar wannan babban jagora abin koyi.
Sheikhul Islami, Allah ya kara masa yadda. To bari mu ɗan ƙara mu ji me zai ce wa 'ya'yan nan nasa a wato ainihin satsara ta gaba. Ya ce wa iyyakum wat tashabbuha bil mu'asirin allazina dagat fihimul madda, faman tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Yace wa iyyakum, na hana ku, wat tashabbuhi bil mu'asirin, kar ku yadda ku kamanceceniya da 'yan zamani, 'yan duniya. Su wane ne 'yan duniyan nan? Sai ce allazina dagat fihimul madda, su ne wanda duniya ta shiga cikin zuciyarsu. To faman tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda duk ya iya kwaikwayon mutane, ai a hankali, in ba sa'a ba sai ya zama irinsu. Da haka idan ka zamanto ka wato ainihin ka fi damuwa da iya 'yan duniya ko wanda ba sa waiwayen lahira, to akwai tsorcin wannan tafiya. Ya ce fa in salahat lahum, idan wata wato ainihin duniyan nan ta same su, wato ainihin buƙatar ta ta biya. Ya ce amma ku abin da nake so, kar ku yadda ku yi koyi da ainihin 'yan duniya. Fa in salahatu, idan kuka zamanto kun zama nagari, kun zamanto kun cancanta, li khidmati dini, cikin hidimar addini, wa duniya, da duniya, to fahiya, to dama abin da ake nema kenan, ya zamanto kun salwantar da duniyan nan taku don cikin hidimar abin da zai inganta addini a wannan rayuwa. Wa illa, in ya zamanto akwai wancan ɓangaren, za ku sarrafa duniya wajen hidimar addini da hidimar duniya, to ba laifi. In ko ba haka ba, to fakhdumud dina, ya ce ku yi ƙoƙari ku zamanto masu yi wa addinin Allah hidima. Fatafaqahu wa tahfazu wa tusafu litarji'u ila al-mujtama wa fikum qudatun wa uzatun wa kuttab wa a'imma muftun mudarrisun kamilun wa mukammilun. Yace ina son ku dawo garin nan naku da muka aike ku zuwa azahar, a cikin ku an sami masu yi wa mutane hukunci, alƙalai kenan, a sami masu yin wa'azi, a sami marubuta, a sami jagorori masu ba da fatawa, a sami malaman makaranta cikakku, a sami waɗanda suke da kamala. Haka muke so ku dawo. Ya ce wala tudnisu a'radakum abadan, kar ku yadda ku wato ainihin dauɗaɗa mutuncin nan naku. Duk abin da aka ce da shi mutunci ne, to kar ku yadda ku dauɗaɗa wannan mutunci naku har abada. Bi ayyi shubuhatin, ya ce da kowace irin shubuha, ma'ana da kowace irin kama, au arin, ko abin da ya kasance wato kamar tsaraici, au shinar, ko abin da ya waninci wannan daga abin da a iya aibata ɗan adam da shi. Ya ce wala siyama arun yajurru ila nar, ya ce musamman ma tsaraicin da zai kai ɗan adam ya gama rayuwar duniya a ce ya tafi wuta, ku kiyaye wannan. Wa bi'sal masir, ce Allah wadai da makoma da ɗan adam ya rayu a ce ya yi ilimi don ya amfani kansa, ya amfanar da mutane, ya amfanar da addini, amma ya koma zuwa ga wuta, ya ce makoma ta munana. Wa qaddimul islama, Shehu ya ce ban tsaya a nan ba, ina son ku dinga gabatar da musulunci akan komai, summa hubbul watan, sannan kuma ku so garinku, ma'ana dukkanin alherin da kuke so duniya ta samu, a ce kuna son irin wannan alherin ga garinku. Ya ce fa inna hubbal watani min al iman, ya ce yana daga abin da aka samu cikin rubuce-rubucen magabata, ko da bai zamanto hadisi ba. Ya ce ai son ƙasa, ma'ana son alkhairi ga ƙasarka da al'ummarka, wannan alama ce ta imani. To wannan ɗarfi na farko kenan. To maganar abinci fa ko abin sha, Shehu sai ce wala tatanawalu sajayar, ko taban nan kar in yadda in ji an ce an ga wani da sigari a bakinsa, abadan, har abada. Fa innahu khabithun, domin ita taba, ya ce ni zan ba da hukuncin haramun ce, isman, a sunanta, wa sifatan, da sifarta, wa zatan, da zatinta, wa tubghiduhul mala'ika, musulmi ba sa son mummunan wari, to yana sa ran mala'iku ya ɓaci. Wa haza bi shahadatil iyani, ya ce wannan ko mun gani da ido, idan mutum ba shanta yake ba, kana busawa sai ya kau da kai, baya son mummunan wari. Wa laysa ba'dal iyani bayanun. Wani malami da ya darasa akan wannan sai ce ko iyanin Shehu ya tsaya ya isa. Wai ya ce wa laysa ba'dal iyani bayanun, bayan gani da ido da kai, ai baka buƙatar sai an yi ma fassara. Kulu tayyiban wa shrabu tayyiban, ina son don Allah in za ku ci, ku yi ƙoƙarin cin halak.
In za ku sha, ku sha abin da ya kasance halak. Wa in nahaitukum an shay'in, in kun ga na hana ku wani abu, yake ga 'ya'yansa, ya ce tarkhasu fihi kasirun, za a ga watakila akwai sassauci da yawa a ciki, fa min babi aula ma nassa shar'u ala tahrimihi. Ashe yana daga ainihin abin da babi aula, abin ma da yafi, wato abin da shari'a ta yi bayani kuru-kuru a kansa. Haka in na hana ku ga wani abu wanda kuke ganin da ɗan sassauci da yawa a ciki, to ashe kenan aula abin da shari'a ta yi hani kuru-kuru a kansa shine madalulin. Fattaqawa ma'anaha, abin da ake ce da shi tsoron Allah, kamar yadda na baku hukuncin ku riƙe tsoron Allah, to me nake nufi da tsoron Allah? Yace imtithalul amri wajtinabun nahyi, cika abin da Allah ya baka umarni da kuma nisantar abin da ya hana, wato ainihin ya hani gabaninsa. Kaga ya sa su akan layi, sai ya ce wahazaru, ina son lalle ku kiyayi min qurana as-su'i, daga abokai na banza, rijalan maza, wala siyama an-nisa, bare ma mata. Domin ya san in ɗan adam ya samu kansa a bakon guri, abokai suna iya canza masa tunani, ya Allah cikin maza bare kuma mata. Sai ce in dai aboki ne mugu, ma'ana aboki na banza, wanda za ka taso da salaharka da nagartarka da imaninka da mutuncinka, amma saboda mu'amalarka da shi yanzun nan sai ya canza maka tunani. Shi yasa ya ce na hana ku zama da abokan banza maza bare ma mata. Ya ce fa innal imama Malik, imamu na Maliku Allah ya kara masa yadda, na cewa ma jalastu safihan qattu, ban taɓa yadda in zauna da wawa wanda yake zubar da mutuncinsa ya barar da addininsa ba ko da sau ɗaya. Don haka ake cewa anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi. Wai in kana son ka gane halin mutum ya za ka yi? Sai kar ka tambayi halinsa, a'a kalli abokin zamansa. Dukkanin aboki to yana ƙoƙarin koyi ne da abokin zaman nan nasa. To ya gama da maganar abinci ko maganar abin sha ko maganar abokai, sai ya faɗa wata nukuɗa ta ƙarshe muhimmiya, sai ya ce musu wal asr innal insana lafi khusr. Kun karanta Alqur'ani, Allah ya yi rantsuwa da zamani, ko ya yi rantsuwa da kansa, ko ya yi rantsuwa da lokacin sallar asar saboda muhimmancinta. Ɗan adam fa in ba hankali yayi ba yana cikin taɓewa. Wani ɗan adam ɗin, wai idan ka ce ita al'insan, sai ka ce alifi da lami ana kiranta listigrakil jins, ma'ana duk jinsin ɗan adam ya shigo, sai aka ce a'a banda wanda Allah ya toge a nan gaba. In ya ce innal insana lakafur, duk ɗan adam mai butulcewa Allah, mai kafirci ne, ai ba sai an ce ma banda annabawa banda muminai ba, kai ma hankalinka zai fitar da su. So da aka ce wal asri, ina ya gaya muku abin da Allah ya rantsuwa da shi, ya rantse da zamani, ya rantse da kansa, ya rantse lokacin sallar asar. Duk ɗan adam yana cikin wato ainihin hasara a lokutan nan nasa, amma istisna'in da aka yi illal ladzina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, to sai ya fitar da wannan cikin hasara. Yace wa ahidukum, ine muku alkawari, ma'ana na ɗauki alkawari tsakanin ni da ku, bi anni sawfa la azal lakum bi haulillahi wa bi quwwatihi sanadan wa walidan shafiqan hamiman rahiman fi kullil mayadini madiyan wa ma'anawiyan. Yace ne muku alkawari ba zan rabu da ku ba, da ikon Allah zan zame muku uba mai tausayi, mai son ku, mai jin kanku cikin kowane irin fage. Kuna buƙatar kuɗin sayan abinci, zan kawo muku. Kuna buƙatar in yi muku addu'a ku zama nagari, zan yi muku. Ya ce ma dumtum ala ahadi, in dai kuna kan wannan abin da ne muku wasiya na ɗora ku akai, in dai kuna kansa, ni kuma ina ɗauke da wannan, mujtami'ina alaihi yadan wahidatan. In kuka iya haɗa kan guda takwas ɗin nan, kuka zamanto hannu ɗaya, ku zamanto kullukum mir'atul li akhihi, kowannen ku ya zamanto madubin dan wasan, daga an ga wannan a ce a irin wancan ne. Wa man shazza minkum, wanda duk ya ware daga cikin ku, to shazza minni, ya ware daga abin da nake so. Wato malam, wannan wato wasiƙar da to ya haɗa 'ya'yan nasa da ita ta fa tattare abubuwa da yawa. Ya ce wanda ya ware daga cikinku to ya fita daga alkawarina. Wa alamu, ya ce kusan anni dalabtukum wa antum fil ghaibi awliya lillah jalla sha'anuhu Wasammaitukum bi mujarradi ma ra'aytum bi qurrati aini. Yace ku ni abin da nake so ku yadda wato shine na neme ku tun ba ku zo duniya ba, in zama ku ina so ku zamanto masoyan Allah. Da haka sai na sanya muku sunaye irin sunayen abin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Ga sunayen nan, gashi nan, wato ainihin na sanya muku sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin gashi akwai Muhammadun Nazir, na ce shine Nazirul Umma. Akwai Muhammadul Mahi, ma'ana mahiyal kufuri. Akwai Muhammadul Hadi, shine hadiyal bashari. Akwai Muhammadul Amin, ma'ana aminul wahayi. Akwai Muhammadu Aqib, ma'ana aqibur rusuli. Akwai Muhammadul Hasan, akwai Muhammadul Makki, akwai Muhammad Al-Ma'mun. Yace haka nake son in ga sunayenku sun amsa irin sunan da na sanya dan neman albarkarsa. Fa'arju, yace ina fatan Allah takhtaru tariqan gairu tariqin lazi rasamtuhu lakum. Ba na son ku bi wata hanyar da ban zana muku ita a wannan guri ba. Ba na son ku bi wata hanyar. Wa rasamahu li walidi, kuma ni ma shi mahaifina wannan hanyar ya zana min ita, Alhaji Abdallah, ma'ana mahaifina Alhaji Abdullahi, mahaifin Shekul Islami, Allah ya kara masa yadda. Wala yaku nafa'ukum qasiran, ba na son amfaninku ya zamanto ya takaita. Bal fahamalun nafa'a wal khaira ila jinsikum wa watanikum awwalan thumma ila alami ajma. Yace ina son ku ɗauko alkhairin nan na ilimi ku kawo shi zuwa ga jinsin kuma ana ƙabilarku, ku kawo shi garinku a farko, sannan ku tafi ku yaɗa shi a duniya. Wa astaudi'ullaha dinakum, na bar wa Allah amanar addininku, wa amanatikum, na bar wa Allah amanarku, wa khawatima a'malikum, na bar wa Allah ayyukanku na ƙarshe. Ina son Allah ya taimake ne kasance aiki ne na gari. Sai ce wallahu ta'ala arju an yuwaffiqakum wa salam. Sai ce abukum, wannan mai maganan nan mahaifinku kenan, Alhaji Ibrahim ibn Abdullah Inyas Attijani, shine Shekul Islam Shehu Ibrahim dan Shehu Abdullahi Batijjanan bawan Allah.
To malam, Allah saka alheri. Masu sauraron mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu ja labaran shirin wanda kuka ji mu da Dr. Hafiz Sani Abdullah, babban limamin masallacin Sheikh Ibrahim Inyas da ke garin Ƙaya nan cikin birnin Kano, kuma malami a makarantar jami'ar horon malamai ta nan Kano a ɓangaren koyar da harshen Larabci, inda yake mana waiwaye a cikin rayuwar Sheikh Ibrahim Inyas cikin wani shiri na Jagora Abin Koyi. Sai a tara a mako mai zuwa domin jin ci gaban shirin. A madadin wani bawan Allah da ya ɗauko nauyin shirin, ni jin jagoranci shirin Nura Boko Musa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وأفضل خلق الله طه محمد تقرب لتقديس لله أرجا.